Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 51 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ya ƙare da muryar gargaɗi cikin karkausar murya, take ga shigan magana a idanuwanta. Yana kaiwa nan bai tsaya ba, ya juya ya nufi ficewa, yana jin yadda ta kuma saka kuka. Ko juyowa bai yi ba, ya gaba abin shi. Ɓangaren Innani ya koma, bai tarar da kowa a falon ba. Muryoyin Nana da Islam ya ji a kicin, hakan ya saka shi tunanin Innani na ɗakin ta ne, ya nufi ɗakin. Ya ɗaura hannu a handle ɗin ne ya ji muryarta cikin sanyi da shagwaɓa tana cewa, "Ni Amma Adil bana so kana irin wannan magana, please ka daina ambato min mutuwa ko rabuwa. Insha Allah ko ɗaya ba zai faru ba. Ummi za ta hakura, za ta amincewa auren mu kan lokaci insha Allah. Ka riƙa da kaji." Bai ji abin da aka faɗa daga ɗaya ɓangaren ba. Ya ji ta yi murmushi mai sauti tana furta, "Yauwa, ko kai fa amma yauwa, please, tun yaushe nake bin ka ka haɗa ni da Baba Lami da kuma Indo, amma kaki ko nan ba ɗin baba ka bani dan Allah." Da wani irin sauti ta ƙarasa wanda sai da Ayan ya ji jikinsa yi wani iri. Rantsa ido ya haka kawai ji zuciyar shi na hasala, numfashi yana fusgo shi sanda ta ce, "Shikenan, bye, kuma ka tabbata ka cika min alkawari na." Daga haka ya juya kamar zai fita, kuma sai ya dawo buɗe ƙofa ya shiga. Jin an buɗe ƙofa ya saka ta ɗan ɗago kai don kallon waye. A lokaci ɗaya kuma tana mita mutum kamshi kamar aljanu. Jiyan da gadon innanin nan ke ta faman fitinannen kamshinsa daga kwanciya. Magalewa sauran magana suka yi saboda idanuwansu da suka gauraya cikin na juna. Da sauri ta miƙe ta zauna tana gyara mayafin kanta. Harara ya ɗan watsa mata kamar wacce ta mishi laifi, duk da ita bata ma san yanayin da yake ba, saboda kallon shi bata sake ta yi ba. "Sai na ji ɗazu kamar babba ya ce ku kwaso kayan yaran nan ko?" Ya magana kai tsaye yana kura gashin ta da ke kwance kan goshinta, sai kyalli yake ido. A hankali ta rago ba tare ta kalle shi wata ce, "Yanzu za mu je," tare da sauka ta tsaya kyam. Ji take zuciyarta a kami abin da yake sai bugawa take yi. Ba tare da ya kuma cewa komai ba ya fito. Fitowa ita ma ce tana bin bayan shi da kallo har ya fice daga falon. Kanta sauke sassanyen ajiyar zuciya. Kicin ta shiga, Islam na kallon ta ce, "Sannu Bili, me ya faru? Muna cikin farin cikin mu na samun admission, me kuma ya kawo kuka?" Murmushi ta ɗanyi tana shafa girar ta ce, "Islam, na tuna abina ne, ina kuma cikin tsananin farin cikin cikar burina na samun damar karatu, gashi Ummi da Abi ba sa nan." Ta ƙara shi idanuwanta na cika da hawaye. A sanye suka ce, "Allah ya sa sun huta." Murmushi ta ɗanyi tana mai da hawaye idanuwan ta ce, "Nana, ya Ayan ya ce mu je, mu yake jira, har yanzu ba mu je mun kwashe kayan yaran nan ba fa." Cak ta miƙe tsaye tana wanke hannuwan ta ce, "Islam, kin ga ƙarasa girkin nan, kin san tunda ya magana ba sakewa zai yi ba, sai dai jikin ya gaya mana." Daga haka suka fito suna jiran dariyar Islam. Ba wanda ya sake magana suka iso ƙofar ɓangaren. Bilkisu ce ta tura, sai ta saki baki tana kallon falon yanda ya burkice, ko idanuwanta ne. Rufewa ce ta kuma budewa, still yana nan yanda yake. Bata san lokacin da ta furta tashin hankali. Sai da Nana ta dan ture ta ta sa kai a falon, ita kam kan uba ta ce, ta furta tana kwalalo ido. Kallon juna suka yi suna kuma kallon falon. Bilkis ce ta yi shahadar sallama, sai dai shiru ba amsa ba. Ta kuma yin wata sallama, nan ma shiru. Shiga ciki suka yi sosai, sai da suka kusa tsakiya suka hange ta zaune da waya a kunne. Ba abin da take siya ajiyar zuciya, kukan da ta ci fuskar ta sintim, abin ka da farar mace kuma yar gata. Duk da ba abin da hannunta ke sai raɗaɗi, sai dai ciwon da ke ranta ya fi na hannun. Bata taɓa sanin tana so da kishin Ayan ba sai yau da ta ji an mishi umarnin aure kuma ya amsa. Duk yadda ta so ta samu Isha waya, don hakan bata samu ba. Da ta kira Adda Rufai da kuma tana faɗa mata abin da ya faru yasa aka ce ya ƙara aure, zaki ta rufe ta da shi, ta kuma tabbatar mata da tana kusa ba abin da zai hana ta yi mata shegen duka. Da kuma ita ce babba sai ta sa Ayan ƙara mata uku rana ɗaya ta gatsiya. Zagi sosai ta mata, har da idan ya rasa mata da kanta za ta zaɓa mishi tsaleliya, duk da ta san mutum kamar Ayan ga kuɗi ga kyau, ba abin da zai hana shi samun mata. A zuciya ta jefar da wayan bayan gama wayarsu da Adda. Tsabar haushi yasa ta fara fashe-fashen da ta gama yanzu.
Ba ta da tarbiyya. Dan ranka ya ɓaci ka ambaci Allah, a'a, sai dai ka koma halin Turawa, ai ta bige-bige bayan ba abin da zai ragu a ran mutum. Da yadda ta dinga ji wayan na ringing bata bi ta kai ba, sai da Ayan ya shigo ya game mata wulakancin shi ya fita ne ta sake ɗauko wayan, sai kiran mom ɗinta ya shigo. Tana ɗagawa ta sake fashewa da kuka. Za ta yi magana mom ta ce, "Yi shiru, ba sai kin ce komai ba, tun na ji abin da yake faruwa. Aka gaya musu jaka na haifa na tura musu ne ko na gaji da zama da yata? Wato duk kulle-kullen da suke miki da hana ki riƙe babbar waya bai isa ba, sai sun hada da saka shi aure." Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, zagi kuwa ba ƙarami babba ya sha ba. Bayan nan ne ta ce, "Ki yi shiru, ki daina kuka, na san matakin da zan ɗauka. Ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Kai ta gida ta ce, "Mom, ni dai dan Allah ki san yadda zaki ki hana auren nan. Wallahi mutuwa zan yi aure. Ba zan iya zama da wata yarinya tare da shi ba, ki taimake ni." Kallon ta kawai suka tsaya yi suna jin abin da take faɗa. Ita na har dariya abin ya bata, yayin da Bilkisu kuwa ta bata tausayi. Ko ya kake da mijinka, duk tashin hankalin ku aka ce yau zai yi aure, hakan ba daɗi. Duk da ta san rabi da rabin kwata duk laifin na Zahira ne, kuma ya yi haƙuri shi ma ba kaɗan ba. Sakalci da hauka da ya mata yawa ne yasa har yaranta take azabtarwa ba tare da ta kula ba. "Me kuka wani tsaya min aka ko kura mini ido idan kuna kallo na, dangin tsiya kawai?" Ta daka musu tsawa. Kama fuska Bilkisu da Nana suka yi. Bilkisu ce ta ƙarfin halin cewa, "Kayan Little da sa babba ya aiko mu tattara." Tsawa ta daka mata ta ce, "Yi min shiru kuma ki fita daga nan, ko in ce ku fita daga nan. In ya ga dama ba ɗauke su ba kawai ya tsage jikinsu ya fidda jini na ya zubar." Nana za ta yi magana Bilkisu ta saurin riƙe hannunta ta za ta ɗakin Zahira. Da ƙyar suka samu suka tattare kayan saboda hargitsewar ɗakin. Nana ce sai cika take tana batsewa. "Wallahi ta kuma faɗin kalmar ɓatanci ga babba sai na rufe ta da duka, sai dai ko me zai faru ya faru." Bilkisu ce ta yi murmushi ta ce, "Na haƙurin da babba ya ce kina da shi ɗin. Baki san mata a irin wannan state ɗin ba ba su da hankali. Ƙyale ta ji da abin da take ji, mu yi abin da ya kawo mu. Mu tafi please, ni bana son tashin hankali." Kwafana na ce suka ci gaba da haɗa kayan, suna gamawa suka fito. Har sun kai tsakiyar falon Zahira ta ce, "Ke?" Ba wacce ta juya a cikin su, suka ci gaba da tafiya. Da suka yi hasashe da su ɗin take. "Ke ba da ke nake ba?" Ta magana tana miƙewa tsaye har rawa kafar da take yi tsabar yadda ta gaji da aikin da ta sa kanta. Gashi wutar ran nata bata ragu ba bare ta mutu. Ba wanda ya juya sai Nana ce ma ta ɗora hannu akan haddin ɗin ƙofar da niyyar buɗewa. "Bilkisu, ke dan ubanki ni nake kiran ki kike yin wani banza da ni? Kina manna min hauka? A wato har wuyanki yayi kauri ko? Saboda kin ga kamar nisa ake ce ni Zahira Ahmad ina kiran ki ba za ki jiyo ba." Jiyawa Bilkisu ce tare da yin murmushi ta ce, "Ayya anti Zahira, ban san da ni kike ba, na ji kina cewa ke ne. Shi yasa ban jiyo ba, ni kuma suna na Bilkisu. Ba gashi da ke kira suna na ba na juyo." Wani irin ashar Zahira ta watsa mata ta ce, "Wato ki zo ki gyara mai gida. Dama abin da ya kawo ki garin nan kenan. Tun farko tsabar samun wuri da zakewa irin na talaka kin zuba musu ƙarya sun yarda. Kin sake ciki ba abin da kike sai ci da kashi, tsabar munafunci. Ashe har 'yata kike koyawa halin munafukai, ban sani ba." Kai Bilkisu ta dukar kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ɗago za ta yi magana kenan suka haɗa idanuwa. Ya fito daga ɗakin shi. Bata san ya shigo ba, ganin shi ko ya sa ta fasa bawa Zahira amsar da ta niyya wadda albarkacin shi ta ci. Sai dai idanuwanta da suka ɗan ciko da hawaye. Ta ɗan ji ƙwayar idonta tana so ta sa shi, ƙwayar idonsa tana so ta sa ta cikin wani hali. Yayin da ta langabar da kai sai kuma ta juya ta fice. Tana jin Zahira na kwala mata kira, amma ina bata tsaya ba. Nana kuwa ita ma ta rufa mata baya. Girgiza kai yayi duk da ya ji duk abin da Zahira ta faɗa mata, sai dai bai tanka bai koma ɗakin shabin shi. Cikin nazarin yadda Bilkisu ɗin za ta zauna ita kaɗai a US da irin combination ɗin da suke yi a department ɗinsu. Fitar shi daga fat ɗin Innani wurin Babba yayi, dan ya san can zai same su. Yana shiga ko ya samu suna tattaunawa akan Bilkisu ɗin. Makarantar tasu ɓangare biyu ne kuma tsakani zai yi tafiya awa 2. Sai Islam da Nana za su kasance tare saboda dukkaninsu science ne. Ita Islam medicine ne, ita kuma Nana lab ne. Kuma department ɗinsu Wajen zaman su falo ne da ɗakuna biyu. Mushfik ya musu dukkan abin da za su buƙata a makarantar tasu. Sai ita kuma Bilkisu da ke art school wadda ke awa 2 a tsakaninsu. Sai dai ta wajenta ɗaki ɗaya ne da kuma falo sai ban ɗaki. Dan bai ji daɗin hakan ba, sai dai bai sa musu baki ba. Bawa Innani Little kawai ya fito. Shine yana shigowa ya tarar da tana zagin Bilkisu. Ajiyar zuciya sauke tare da miƙewa, bai gama tsayuwa bai ji ƙarar Sara daga falo. Gigitacciyar ƙarar da ta saka shi nufar ƙofa a sukwane. Yana buɗe ƙofar kuwa idanuwan shi suka faɗa. Rike take da ita tana wayar kyar dukanta da wayar AB. Ni yanda ta ga kafa tana guna fidda jini saboda kwalbar da ta taka bata daina dukanta ba tana masifa. Yaushe kika koyi munafurci da haɗa gulma? Wace irin ya ce ke mai jawa uwarta masifa? Kin taba zuwa kin tambaye ni abin da zaki ci na hana ki? Yau sai na ci ubanki daga ke har wacce ta koya miki wannan munafuncin. Bata karasa ba ta ji an kife ta da wani gigitaccen mari da ya saka ta hantsilawa ta zube tsabar zafin marin har taurari ta fara gani. Idanuwanta na lumshewa, numfashinta na daukewa. Ta tabbatar ko bata gani ba da hannun hagun shi da baya son amfani da shi kan mutum ya mare ta. Duk da shi ba hago ne a komai, sai dai yana kiyaye dukan mutum da hannun hagu saboda rashin kyan hakan ga duk wanda ya katari da shi. Kasa magana ya sukura mata ido da yana kallon rashin mutunci, sai tunzura shi zuciyarsa take yi. Da hankalinta ji yake kamar ya dinkara mata sauran sakin ta biya wuta. Wata irin ce ita kam Zahira? Ɗakin ta ya shiga ya ɗauko hijabi bai zo hulla mata a tsawace ya ce, "Saka hijabin nan." Jikinta na gungun rawa ta saka, ya ƙarasa kanta ya fi zuwa hannuwanta suka fito fuwar tsakiyar gidan. Direban gidan ya shiga kwala kira Rabi'u, da gudu ya fito yana amsa, "Buɗe min wannan motar." Ya magana yana ƙarasa jikin motar da ki. Rabi'u ya amfani ya buɗe motar da ya kasance ta gidan ce wadda ake zuwa kasuwa da 'yan ƙananan abubuwa. Wulla ta ciki, ya Allah ya so kafarta akwai slippers. Kuɗi ya cire ya mika mashi, za su yi 5,000. Ya ce, "Ka kai ta tashar da ake samun motar Yola. Ko a ina take ka tabbatar ta shiga ka biya kuɗi. Ka ga tashin su kan ka dawo za ka iya bata 500 da za ta hau napep zuwa gidan babanta." Kwalalo ido Rabi'u ya yi, motar haya, abinda yake so ya ce kenan, sai dai wani mugun kallo da Ayana ya mishi ya sa ya haɗiye yawo. Ji kake mukutkan ya zagaya da gudu ya shiga ya ja motar suka fice. Rashi ya yi matuƙar ɓaci da yake jin kanshi na wani irin sarawa. Tsaki sun fi dubu ya ja kan ya ƙaraso falon. Sarar da ke zube ƙasa tana kuka ya ɗaga cak zuwa suka fito, ya nufi ɓangaren Babba da tunanin samun Mushfik a can. Dan shi ba abin da ya iya na harkar likitanci. Daidai lokacin ita kuma ta nufo ɓangaren saboda kiransu da Babba ya ta waya akan yana son ganin su su uku. To sun riga ta yin gaba saboda ban ɗaki da ta shiga. Ganin shi da Sara hannu ga jini kafafuwanta ya sa a mugun rikice ta karasa kusa da shi tana dafa a hannun shi ba tare da ta sani ba. Idanuwanta na cika da hawaye, murya a karye ta ce, "Inna lillahi, Sara, me ya same ki? Garin ya kika taga a gilas baki lura ba ne? Na shiga uku. Dubi yadda jini ke zuba. Ya kai wani abun mana." Ido ya kura mata yana fita daga hayyacin shi. Wannan tausayi da kulawar shi yake son gani a idanuwan uwar 'ya'yan shi gare shi da kuma 'ya'yan shi, sai dai ko kusa ko alama babu a idanuwan Zahira da yake sa ran su yi zama na har abada. Yadda ta damu zaka ɗauka a jikinta ciwon yake, har rufe hannu take tana yi wa Sara sannu, faɗi take, "Da zafi ko?" Ganin kamar ya manta ma da ciwon Sara ɗin yasa ta ɗan jijjiga hannuwan shi da ke riƙe da Sara ɗin ta ce, "Yaya." Numfashin wahala shiga yi mishi ta hanci tsabar yadda sunan ya shige shi, sai bakin shi da ya buɗe ya ja iska, sai kuma ya hanzarin lumshe idanuwa ya kuma buɗe sa kanta ya ce, "Ba ni wuri, kina ganin yadda jinin ta ke zuba, kin wani tare hanya kina wannan zancen naki kamar wata 'yar shekaru 3." Daga haka ya zagaye ta ya wuce. Turo baki ta yi kafin ta bi bayan shi tana ci gaba da yi wa Sara sannu. Suna shiga kuwa duk 'yan falon da suka kasance Innani, Baffa, Mushfik, Nana Islam suka miƙe tsaye a tare. Babba ne ya ce, "Subhanallahi, a hanyar garin yaya haka ta faru? Kwalba ta shiga kafarta." Mushfik da sauri ya shiga ɗakin Baffa ya ɗauko akwatin taimako. Daidai lokacin da ya fito, Ayani ya iya cewa waccan mahaukaciya ce ta kama ta ta duka har hakan ya faru, kuma ko a jikinta. Salati suka yi, ba wanda ya iya magana sai Mushfik da ya fara Gyara ciwon. Bayan ya cire kwalba sai ga Bilkisu da kuka. Asalinta yar raki ce, ko tsinke ne ya shiga hannunta cire shi aiki ne, bare ta ga kwalba haka a jikin yar yarinya da take matuƙar so. Sai ita sa ɗin ce take share mata hawayen saboda jikinta ta koma da za a fara gyara ciwon. Shi ko ido ya kura mata kasa kasa, za ka yi tunanin jingine da kujera yake. Ya lumshe ido, fuskar shi na nuna damuwar da yake ciki da kuma kanshi da yake ji yana damun shi da ciwo. Sai dai tsaf hankalin shi ke kanta. Amma tsaf hankalin shi ke kanta, damuwar da kulawar yake sha'awa da marmari. Wata zuciya ce ta ce mishi, kul ayan kanin ka fa za ta aura, yana son ta tana kuma son shi. Hannun shi ya haɗe ya kame sosai kamar mai shirin dambe, yana ƙara kulle idanuwan shi. Take jijiyoyin kansa suka fito raɗa-raɗa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama ne nake cewa a yi saurare lafiya.